Al'ummar musulmai ba za su taɓa lamuntar ganin ana cin mutuncin Annabi sallallahu alaihi wasallam ko ana ɓatanci ga littafin Allah ko hadisan manzon Allah ko ana izgilanci ga Allah subhanahu wata'ala kuma su sa ido suna kallo ba. Kusan zan iya cewa duk sanda aka samu wani society na al'ummar musulmai kuma aka ce a cikin wannan al'umma wani zai ɓatanci ga manzon Allah ko ya izgili ga Allah ko littafin Allah, kuma wannan mutumin ya sha mutane suna ji suna gani, to ka tabbata wannan al'ummar imani ya bar zuciyarta. Ma iya cewa ma'auni da yake tabbatar da akwai guntun imani a zukatan mutane shine a ga mutane suna fasata a duk lokacin da aka taɓa manzon Allah ko aka taɓa Allah subhanahu wata'ala ko aka taɓa littafin Allah mai girma ko hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa sahbihi wa sallam. Bakin abubuwan da ke fitowa a 'yan kwanakin nan suna ƙara tabbatar mana da cewa al'ummar mafa imani yana nan a cikin zuciyarta, duk da irin kayayyakin gafala da shagala da aka cuso a cikinmu, duk da irin gurɓata tarbiyyar 'ya'yan musulmai da ake ta ƙoƙarin yi, amma kuma aƙidar musulmai ta imani da san Allah tana nan gare-gare, illa ma sha Allah. Waƙi'ar kashe Deborah Samuel wacce ta ɓatanci ga fiyayyen halitta Annabi sallallahu alaihi wasallam tare da ƙone gawarta, da waƙi'ar kashe wani mai amsa sunan musulunci wanda yake ɗan bijilanti ne wanda ya ɓatanci ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, shi ma matasa suka kashe shi suka ƙone gawarsa, duka-duka a tsakanin da bai wuce wata ɗaya tal ba. Wani bakon abu da ya kunno kai a ƙasar India, inda wasu shaidanu guda biyu halakakku 'yan wuta suka yi ɓatanci ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da matarsa, ya janyo hatsaniya inda gaba ɗaya India ta rikice ake ta zanga-zanga ko ina, ƙasashen duniya suka yi ca akan India har sai da tattalin arzikin India ya fara girgiza. Duk wannan yana nuna maka darajar wannan addinin da kuma cewa al'ummar musulmai girmama addini yana nan a cikin zuciyarsu. To kuma ma ga wani sabon abu da ya faru a yau ɗin nan, muka samu rahoto cewa wata karuwa a can jihar Legas ta yi ɓatanci ga littafin Allah a inda ta sanya Alƙur'ani a inda take yin fasikanci. An zargi cewa amma tana amfani da takardun Alƙur'ani ne wajen gudanar da wannan fasikanci nata. Hakan ce ta sa wasu daga cikin matasa musulmai suka far mata sannan suka kashe ta tare da ƙone gawarta. Kamar yadda muka samu rahoto daga shafin Alfajir Hausa cewa matasa sun bankawa karuwa wacce ta wulaƙanta Alƙur'ani wuta a Legas, daga barista Nuruddin Ismail. Rundunar 'yan sandan jihar Legas ta gurfanar da mutum uku 'yan asalin arewa a gaban kotu bisa kama su dumu-dumu da aikin ƙona Hanna Saliu wacce ta yi fice a wurin harkar banza a Legas. Bisani laifinta shine wulaƙanta Alƙur'ani mai girma da ta yi a cikin ɗakin da ta kama a hotel. Majiyarmu ta ƙara bayyana mana cewa an kama Hanna bayan ta buƙaci wani matashi da ya zo domin yin lalata da ita, inda har ta kama ɗaki a hotel. To, rahoton ya ci gaba da cewa a cikin wannan ɗakin ne Hanna ta yi ga Alƙur'ani mai girma ta riƙa wulaƙantawa ta hanyar yin amfani da shi a wurin lalatan nasu, kamar yadda abokin dadiron nata ke shaidawa jami'an 'yan sanda haka. Hakan ya ƙara buɗe wani sabon faifai ne bayan da mai gyaran ɗakunan hotel ɗin ya gani da idonsa irin ta'asar da Hanna ta yi na wulaƙanta Alƙur'ani a cikin ɗakin da ta kama bayan ta kammala lalata da abokin tambaɗewar nata. Ya kuma ci gaba da bayyana wa 'yan sanda cewa bayan sun gama lalata da juna har ta ɗauko ₦1,000 ta bashi domin ya gyagije, duk a cewar abokin dadiran nata. Bugu da ƙari, domin tabbatar da hujjojin fusatattun matasan da suka ƙona Hanna ɗin, sai da suka tabbatar da ganewa idanunsu a cikin ɗakin da ta kama, ganin yadda ta yi amfani da Alƙur'ani yadda take so na wurin biyan buƙatar ta a lokacin da suke lalata, tare da saka wasu takardun Alƙur'anin a ƙarƙashin filo. To bayan wannan fasika da waɗannan mumine suka ƙone, kuma ma dai ga wani abu makamancin wannan wanda ya faru a jihar Kano a wata unguwa mai suna Ɗan Fami a can yankin Challawa. A kwanakin baya mun kawo muku wani rahoto cewa hukumar Hisba sun ci nasarar damƙe wani mutum da yake gina gida ta hanyar kwaɓa takardun Alƙur'ani a cikin simintin gami da binne Alƙur'ani a ƙarƙashin fandishin ɗin gidan, inda shugaban hukumar Hisba ya bayyana cewa wannan abu ya faru ne a unguwar Gaida da ke ƙaramar hukumar Kumbotso a jihar Kano. Ta yau ma kuma ga wani rahoton wani labarin makamancin hakan ya ƙara faruwa a wata unguwa mai suna Ɗan Fami. Shi ma dai wannan wani fasikin ne aka kama da laifin kwaɓa simintin da yake gina gidansa da ayoyin Alƙur'ani da ruwan jini. Haka kuma ma fandishin ɗin gidan an tono ayoyin Alƙur'ani tili guda da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama duka an binne. Sakamakon fasatar da al'ummar musulmai suka yi, tuni sun rushe gidan wannan mutumin sun haɗe shi da ƙasa.
Al'ummar unguwar Ɗanfami da ke yankin Challawa su ne suka gano yadda ake gina gidan da takaddun Alƙur'ani da alluna masu rubutun Ƙur'ani da ruwan rubutu har ma da jini. Wasu daga cikin al'ummar yankin sun shaida wa Gaskiya TV Plus yadda lamarin ya faru.
Na zo na tara ruhe gidan, ana kwakwalawa, ana tono takardun Alƙur'ani. Kuma na ga a zahiri an yi buhu guda na Alƙur'ani da hadisan manzon Allah da littattafai na fiqhu.
Wani bawan Allah ne dai ya zo nan ya siyi fili, an waye gari yana zuwa da maginansa suna ginawa, ashe da Kur'ani yake gini. Karfe 6 na asuba, ƙarfe 5 yake zuwa yake gini. Karfe 7 na yamma yana zuwa yana gini har sallar magariba kaga kenan. Suna zuwa suna gini.
Wani ne ya zo ya gina gida da takaddan Alkur'ani mai girma da alluna wanda aka ringa yin mis da su, ana yin cokin, ana yin bedin na gini. To a lokacin da aka ji labari mutane dai an zo an tabbatar da cewa hakan ne. To matasa aka zo aka haɗa na rubuta gida, amma ni dai na zo na tarar a lokacin da ake rubuta, kuma na ga takardun nan na Qur'ani da ido na ra'ayila aini.
Mai unguwar Ɗanfami ya yi ƙarin haske kan lamarin.
Na zo na iske alluna an ɓaɓɓara su bi da rubutun Alƙur'ani, da Alƙur'ani ake yin linta da su. An yanzu dai zancen da ake, an yi buhu guda da rabi na Alƙur'ani, banda kuma wanda ba a san kuma yanzu abin da yake ƙasa ba, ƙasan foundation ɗin. Mu abin da muke buƙata a tallafa mana mu ga me yake ƙasa.
Wani malamin addinin Musulunci a jihar Kano, Malam Aliyu Sa'id Jakara, ya bayyana mahanga addinin Musulunci kan wannan lamari.
Cewa an samu gini ko wani gida ana gina shi da takardun Ƙur'ani da alluna da abubuwa ne na addini, wani daga cikin wulaƙanta addinin Allah. Allah ce man yu'azzim sha'airillah fa innaha min taqwal qulub. Duk wanda ya girmama abubuwa na addinin Allah yana daga cikin alamar tsoron Allah da yake da shi a cikin zuciya. Haka zalika wanda ya wulaƙanta su shi ma yana daga cikin alamar rashin tsoron Allah. Domin Allah subhanahu ta'ala ya ba da dama a riƙi gini, an ittakhidhi min al-jibali buyutan wa min ash-shajari wa mimma ya'rishun. Amma duk wani abu da zaka ji an ce ko a sa takardar Qur'ani ko a yi, wato alamu ne na tsafi da kuma kaucewa addinin Allah.
Tuni dai al'ummar unguwar suka rusa gidan tare da shan alwashin ganin an kamo mai gidan tare da hukunta shi. Suhaib Awwal Gwagwarwa, Gaskiya TV Plus, daga Kano a Najeriya.
Haka muka sami wannan rahoton. Abinda ban sani ba, wannan labarin shine dai wancan da aka ce a gaida ne an sami kuskuren ruwaya ne ko kuwa a sabon abu ne ya faru, wallahu a'lam. To fa 'yan uwa, duka waɗannan rahotanni da muka kawo muku guda biyu ko guda uku game da waɗannan abubuwa da suka faru, duka suna nuna mana cewa bokaye suna nan cikin mutane suna ci gaba da yaɗa ɓanna. Domin kuwa babu yanda za a yi a ce mutum ya aikata haka ba tare da wata buƙata da yake so ta biya ba. Domin kuwa abu ne da hankali ba zai ɗauka ba. Hakan nan mutum ba zai ga takarda a titi ya ɗauka ya je ya kwaɓa ya ce zai gida da ita ba. Hakan nan wani mutum ba wata mace ba za ta ga takarda a titi ta ɗauka ta ce bari ta yi amfani da ita wajen yin wani abu nata na fasikanci don biyan wata buƙata. Saboda takarda ba ta da wani tasiri akan kanta. To amma wanda ya ɗauko takardar da a cikinta akwai ayoyin Allah a ciki, akwai zancen Allah ko hadisan manzon Allah, babu shakka yana da wata manufa ta biya wa shaidanu buƙata don su ma shaidanun su hidimta masa. Kasancewar shaidan yana fushi da littafin Allah, yana fushi da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda muka sha gaya muku, shaidan ba a samun kusanci da shi har sai an kafircewa Allah, ba a samun kusanci da shi har sai an yi abin da zai fusatar da Allah, ya nisanta bawa da Allah subhanahu wa ta'ala. Duka waɗannan mutanen da za a bibiye su, wataƙila za a samu boka ne ya sa su suka aikata haka. Hatta wannan karuwa da ta yi wannan abin, wataƙila za a ce mata in ta haka za ta samu kwastoma ko za ta kuɗance ko za ta samu wani abu na duniya. Duk wannan yana nuna ma tsananin ƙiyar da shaiɗan yake wa banu Adama. Tun daga lokacin da Allah subhanahu wataala ya tsinewa shaiɗan sakamakon kangarewa Allah da ya yi ta hanyar ƙin yi wa Annabi Adam sujada, shaiɗan ya ci alwashin sai ya kasance tare da zuriya Annabi Adam a wutar jahannama, sannan hankalinsa zai kwanta. Yake cewa ara'aitak hadha alladhi karramta alayya la in akhartani ila ajalin qaribin la ahtanikanna dhurriyyatahu illa qalila. Yace wa Allah, ba ni labari, ka gani idan har ka jinkirta mini zuwa ga wani ajali makusanci, sai na halakar da zuriyarsa, sai ‘yan kaɗan ne za su tsira. A nan gurin sai shaiɗan ya amfani da lamun ta rantsuwa, ya kuma yi taukidi da nunan, ya ce la'ahtani kan na zuriyatahu, wallahi sai na halakar da zuriyarsa baki ɗaya, illa qalila, sai ‘yan kaɗan daga ciki. Wannan alwashin da shaiɗan ya ci, wannan alƙawarin da shaiɗan ya ɗaukar wa kansa, yana ci gaba da gaskatuwa a cikin waɗanda Allah ya rubuta musu halaka daga cikin banu Adama, da waɗanda suka zaɓi son zuciya akan neman Allah, waɗanda suka fifita duniya akan lahira, waɗanda suka manta da cewa za su mutu, za a tashe su, za a yi musu hisabi. Ire-iren waɗannan su ne suke yin duk abin da shaiɗan yake so domin su samu biyan buƙatar su a wajen Iblis. Sun manta cewa da samu da rashi na Allah ne. Bawa tun yana cikin mahaifiyarsa tuni an rubuce masa arzikinsa da abin da zai samu da abin da ba zai samu ba. To amma wanda tuni Allah ya riga ya rubuta cewa ɗan wuta ne, kalmar azaba ta tabbata a kansa, babu shakka ba zai taɓa jin wa'azi ba. Ire-iren waɗannan laifuffukan laifuffuka ne da suke cire wanda yake cikin addinin musulunci daga musulunci, wanda yake da kafiri ne ya ƙara kafirci akan kafirci. Don haka muna kira ga al'ummar musulmai da a kiyaye boka, kuma hukuma ta ji tsoron Allah ta riƙa hukunta bokaye, domin kuwa bokaye su ma 'yan ta'adda ne kamar da 'yan bindiga suke 'yan ta'adda. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala da ya kare mu daga fitintunin zamani. Ya Allah ka sa mu gama da duniya lafiya. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.